Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 21. Yana fita ya shiga wajen Momi. Jimawa kaɗan kuma ya fito ya fice. Har ta koma ta ci gaba da karatunta ta kasa jurewa, don haka ta fito ta shiga wajen Momi. Tana ɗaga labulen ta same ta a bakin ƙofa tana shirin rufe ƙofa don ta yi bacci. "A Umman Nawwara ce?" "Eh ni ce." Momi ta juya tana faɗin, "Ƙaraso daga ciki mana." Ta tsaya a inda take tana yatsuna fuska ta ce, "Nan ma ya isa. Zuwa ne dama na ji wai ke da mijinki me kuka mayar da ni ne? Tun da aka fara azumi nan fa nan yake cin abinci, kin hana shi cin abinci na, wannan ai zalunci ne, kuma wallahi Allah yana kallon ku." Mamaki ya cika Momi saboda ba su taɓa tsayawa sun yi wata doguwar magana ba balle irin wannan. Ita duk lokutan da ya daina kula ta, ya koma wajen Saudan jira kawai take yi har ya dawo da kanshi, amma ita ta kasa haƙuri. Ta yi murmushi sannan ta ce, "Mijin naki dai za ki yi wa wannan tambayar, don ba ni nake auren ki ba, idan kika gan shi ina jin ba zai zo ya ci ba. Ni kuma ba ni da matsala idan mutum bai zo inda nake ba ban fiye damuwa da shi ba. Allah dai yana kallon kowa," ta faɗa tana ta wani murguɗa baki. Dariya abin ya ba wa Momi don haka sai da ta dara sannan ta ce, "Tun kafin a haife ki na san da haka." Ta rasa abin da za ta ce ya ɓata wa Momi rai don haka ta ja tsaki. Ta juya ta fice zuciyarta na ƙara tafarfasa, saboda yadda Momi take mata dariya, kamar wadda take hauka. Momi ta rufe ƙofa tana mamaki. Wato yanzu abin har ya kai ta fara zuwa tana mata rashin kunya haka. Lallai wataran za ta rufe ƙofa ta zane mata jikinta, don ta kula ba ta da tarbiyya. Haka ta wuce ɗakinta ta kwanta tana ta dariya, domin ita abin gaba ɗaya dariya ya ba ta. Ta dai yi wa kanta alƙawarin in dai ta kuma takowa cikin falonta ta yi mata rashin kunya tabbas sai ta zane ta, don idan 'yarta ce ta yi irin wannan zane tan za ta yi. Ranar 11 ga watan azumi Sauda za ta fara jarrabawa, kuma a ranar Zulaiha ta gama. Har kawo wannan lokaci Abba bai daina gaba da ita ba. Tana kallo zai wuce ya tafi wajen Momi ya ci abinci ranar kwananta. Bacci kawai yake zuwa yi a ɗakinta kuma in ya zo baccin ma rufe ƙofarsa yake yi. Tana cikin damuwa, amma saboda jarrabawa sai ta kawar da kanta, tana ta karatunta kawai. Musamman da yake in suka fara jarrabawar kullum sai sun yi a jere har guda biyar sannan su huta kwana 4, sai su koma su sake yin guda biyu a jere sun gama. Lokacin kuwa zai kama sallah saura 'yan kwanaki. Ita Zulaiha tun ƙarfe 10 ta gama jarrabawarta, don haka lokacin da ta dawo Saudan ba ta tafi ba. Tana ajiye jakarta a ɗaki ta fito ta nufi wajen Sauda domin ta yi mata sallama. Da yake ta daɗe ba ta je gida ba, yanzu duk ta matsu ta je, tunda dai an bar maganar Habu. Tana shiga ta same ta a shirye tana shirin fitowa. Bayan ta amsa sallamarta ta ce, "Yauwa dama ke zan je nema, ki ɗan zauna min da su Baffa na je na dawo, ƙarfe 11:30 ne zuwa 1:30." "La sallama fa na zo yi miki, Bichi zan tafi. Amma bari na jira in kika dawo sai na tafi, dama Muntari ya ce na jira shi ya zo." "Yauwa ai ko kin taimaka min." Nan ta bar su ta fice tana ta sauri don ta kusan makara. Ba ta daɗe da fita ba Muntarin ya zo. Waya kawai ya yi mata ta riƙo 'yan biyu ta fito. Bayan sun gaisa envelope ya miƙa mata yana faɗin, "Ga wannan saboda tsaraba tunda kin ce ba ki da akawunt." Tana dariya ta karɓa ta ce, "Na gode." Suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama. Sauda tana dawowa ta ba ta yaranta ta kama hanya, sai Bichi. Tana isa gidan Sa'a ta fara tambaya a kan Muntari. Burinta kawai ta ji an ce yana da kuɗi. Tun da dai Zulaihan ta miƙa mata 5,000 ta ce ba ta yi ta yi kuɗin mota sai ta sassauto. Ta ce, "Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi, wannan abu ba dai haka na so ba." "Umma shi ma fa ba shi da wani laifi, in ma yana da laifi ya na iya, tunda ubanki ya riga ya gama gaya wa dangi an yi miki miji, shi ma yayan har yanzu bai ko neme ni ya yi min maganar ba, da shi kawai yake zancen. Sun haɗu sun mayar da ni mahaukaciya, ai sai dai na sa wa sarautar Allah ido, Allah ya kyauta." Suka yi shiru na ɗan lokaci can kuma ta ce, "Tsoro na kawai yana da mata, zaman kishin nan ba shi da daɗi ko ɗaya amma babu komai." Tun da Zulaiha ta tafi sai ya kasance idan Sauda za ta tafi jarrabawa sai dai ta fita da 'yan biyu ta kai su gidan da ta saba kai su. Inda abin ya zo mata da sauƙi yawancin jarrabawarta da safe ne, tana dawowa za ta ɗauko su Nawwara.
Su Nawwara kuma dama sai ƙarfe 4 suke tashi tunda azumi ya fara, don haka sai ta dawo sannan ta koma ta ɗauko su, ko kuma ta lallaɓa Auta ko Khalifa su ɗauko mata su. Idan kuma suka ga dama tun ƙarfe 3 sai su gudu masallaci sai bayan 5 za su dawo. Sai da suka yi jarrabawa huɗu a jere babu fashi. Duk wannan lokacin Abba ba ya kula ta kuma abin ba ya damunta, saboda ko ba komai babu mai damunta da girki. Karatunta kawai take yi. Ta bar shi ne a kan in ta gama jarrabawa sai ta neme shi su shirya, duk da bai taɓa daɗewa yana fushi da ita kamar wannan karon ba. Ranar da suka yi jarrabawa ta haɗu ne bayan an sha ruwa tana zaune a falo tana karatu ya shigo wajen nata. Ta yi mamaki da yake ba ita ce da girki ba. Ko kallon inda take bai yi ba ya shige ɗakin, da alama akwai abin da yake nema a ɗakin. Sai da ya fito daga ɗakin ya nufi ƙofa zai fita sannan ta ce, "Abban Nawwara." Ya tsaya sannan ya juyo ya dube ta ya ce, "Mene ne? Ka zauna mana, ina da magana da kai ne." "Ba sai na zauna ba, ina sauraron ki." "Yanzu haka za mu zauna kana gaba da ni? Ko don watan azumin nan ai ya kamata a ce duk wani haƙƙi da ke kan mutum ya sauke shi. In kuma ya kasa saukewa ai sai a murɗe shi ya sauke masa ko?" Ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "To ni dai don Allah na gaji da wannan zaman. Ko ma me na maka ka yi haƙuri." "Ai na zata ba ki yi min komai ba." Ta sake sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, "To ai dai na ce ka yi haƙuri ko?" Ya juya ya fice ya bar ta. Yanayin da ta gani a fuskarsa shi ya tabbatar mata da cewa ya haƙura. Yana ficewa ta murguɗa wa bayan shi baki ta ce, "Kuturun danja kawai. Don kar ka yi min shirme a kayan sallah ne, in ban da haka ka yi ta fushi mana." Sai da ya gama cin abincin sahur ɗin shi sannan ya ce wa Momi, "Kada ki yi min abincin buɗe baki, Sauda za ta yi girkinta. Idan ina buƙatar wani abin zan miki magana." Da murmushinta ta ce, "Kai madalla, insha Allah ma ba za ka buƙaci wani abu ba." Bin ta ya yi da kallo har ta shige kicin yana mamakin kishi ko kuma rashin kishi zai ce irin na Rabi. Wasu matan har so suke a sato kwanan wata a kawo musu, amma ita murna take an ce za a koma wajen kishiya. Ko kuma tsabar rashin wayo ne shi bai ma sani ba. Shi dai kawai ya san tun da ya ƙara aure gaba ɗaya ta canza. Ko kuma wataƙila shi ne bai karance ta sosai ba dama. Yau jarrabawarta ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 4, don haka sai da ta gama duk abin da take yi ta yi sallar la'asar sannan ta kama hanya. Kamar kullum su Nawwara suna makaranta, don haka ta biya ta kai su Hanan gidan da ta saba kai su. Daga nan ta hau taxi ta wuce makaranta. Sai ƙarfe 4 saura sannan suka fito daga jarrabawar. Don haka ita da ƙawayenta suka yanke shawarar su shiga masallaci su jira a yi sallar la'asar. Idan suka yi sallah sai su wuce gida. Ana tayar da sallah wayarta ta fara waƙa daga cikin jakarta. Ta yi ta waƙa har ta gaji ta tsinke kafin wani lokaci kuma aka sake bugowa. Haka aka yi ta yi har aka idar da sallah. Liman yana sallamewa ta janyo jakar tata tana mitar waye yake ta mata waya kamar wanda yake bin ta bashi. Tana ɗauko wayar ta duba ta ga lambar Anty Hadiza, wacce take kai wa su Hanan idan za ta taho makaranta. Gabanta ya faɗi saboda kiran bai yi kama da na lafiya ba. Kafin ta ce wani abu kiran ya sake shigowa. Nan da nan ta amsa ta kara wayar a kunnenta. Kukan da Baffa ƙarami yake tsalawa shi ta fara jiyowa ta wayar. Kafin ta yi ko da sallama Anty Hadizan ta fara magana cikin rawar murya. "Sai waya nake yi miki, Hassan ne ya ƙone a hannu, gara ki zo a kai shi asibiti." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wace irin ƙonewa kuma? Ga ni nan zuwa." A zabure ta miƙe, Amina da ke kusa da ita ta riƙe ta, "Mai ya faru, ina za ki?" Hawayen da take riƙewa ya ƙwace ta ɗora hannu a ka ta ce, "Baffa ƙarami ne ya ƙone, tafiya zan yi." Ta nufi hanyar fita daga masallacin yayin da duk ƙawayen nata su uku suka rufo mata baya, suka fito daga masallacin. A harabar masallacin Amina ta riƙe ta ta ce, "Bari in ɗauko mota sai mu je tare." Ta dubi ɗayar ta ce, "Halima, bari mu wuce daga can sai na yi gida ma haɗu next week kawai." Suka shiga motar Amina suka kama hanya. Sauran suna yi musu Allah ya sawwaƙe. Tafiya suke amma gani take yi kamar Amina ba ta sauri, ji take kamar ta yi tsuntsuwa. A firgice ta dubi Aminan ta ce, "Ammi, Allah ya sa ba duk jikin shi ya ƙone ba, kin ji kuwa ihun da yake yi?" Amina ta dafa cinyarta ta ce, "Insha Allahu kaɗan ne." Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso ƙofar gidan. Tun kafin motar ta gama tsayawa suka fara jiyo kukan Baffa, muryar shi har ta sauya alamar ya daɗe yana kukan. Sai da suka shiga sannan suka gane ashe har Hanan ɗin ma kukan take. Kafin su ƙarasa cikin gidan Anty Hadiza ta fito daga ɗakin da gudu ɗauke da Baffa, suna haɗuwa a tsakar gidan ta miƙa mata shi tana faɗin, "Wallahi a ruwan daman kunu ya tsoma hannun shi ban kula ba." Ta karɓe shi jikinta na rawa yayin da Hanan ma ta ƙaraso jikinta ta tsaya. Ta dubi hannun nashi ta gani daga wuyan hannu zuwa yatsun gaba ɗaya ya tashi sai ka ce wanda aka wanke wa hannu da ruwan zafin. Ga shi ya yi fari-fari alamar an saka masa gasara a kai, duk da wannan bai hana ya tashi ba. Nan da nan ta rungume shi yana ajiyar zuciya, hawaye suna bin fuskarta. Amina ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ke kuwa garin yaya ya ƙone haka?" A gigice ta buɗe baki jikinta har rawa yake yi tana nuna mata inda murhunta yake a tsakar gidan kusa da inda suke tsaye. "Wallahi daga in dama kunu. Na zuba ruwan na mayar da ragowar kan wutar na shiga kicin ɗauko flas. Wallahi kafin na fito yaron nan ya tsoma hannun shi cikin ruwan, sai ihun shi na jiyo. Kuma kun saba ganin murhun ba sa zuwa inda yake, wallahi tsautsayi ne. Allah ya kyauta," in ji Amina ta sa hannu ta ɗauki Hanan tana faɗin, "Mu je na kai ku asibiti, idan kika kira babansu ya zo sai na wuce gida." Ba tare da ta ce komai ba suka juya suka fice suka bar Anty Hadiza a nan, ita ma ranta a jagule. Ba ta san da wane ido za ta dubi yarinyar nan ba ta ƙona mata yaro. Suna zama a mota Amina ta ce, "Ki kirawo babansu ki gaya masa wanne asibiti za mu je." Ta dafa goshi tana matse hawaye ga Baffa a hannunta har ya gaji da kuka ta ce, "Rigima sabuwa, ban ma san ta ina zan fara yi masa bayani ba, don dama ya tsani kai su gidan nan da nake yi da karatun nawa ma baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yi wa Amina kwatancen asibitin da suke zuwa sannan ta kirawo Abba. Wayar tana fara ringin Hanan da take zaune a gefen cinyarta kusa da Baffa ta tsanyara kuka. Shi ma Baffan ya ci gaba. Yana ɗaukar wayar ya ce, "Me kika yi musu haka suke wannan kukan?" Ta share ƙwalla a idonta kafin ta ba shi amsa. "In Baffa ƙarami ne ya ƙone." "Subhanallah, ya ƙone garin yaya, kina me kika bar shi ya ƙone duk jikin shi ko a ina?" "A hannu ne, amma ta tashi sosai, muna hanyar zuwa asibiti." "To zan turo Madu." Kafin ta ce wani abu ya ajiye wayar. Suna isa asibitin suka shiga, nan da nan likita ya duba su. Ya dube ta ya ce, "Garin yaya ya samu wannan ƙunar?" "Ruwan zafin ne a wuta yana tafasa ya sa hannu a ciki." "Subhanallah, ba mu da kayan aikin da za mu duba shi yanzu, amma ku kai shi asibitin Murtala ko Nasarawa emergency don sai an ɓare wannan hannun." Ta sake share ƙwalla ta ce da Amina, "Ki tafi ƙawata, idan ya zo sai mu wuce Murtala." "In na tafi wa zai riƙe miki wannan?" Ta ba ta amsa tana nuna Hanan da take bacci a kafaɗarta. Don haka sai suka koma gefe ta ɗauki waya ta sake kiran Abban ta gaya masa abin da likita ya ce. Ƙunar da yawa kenan. Da ya ji bata ce komai ba ya ci gaba. "Idan Madu ya zo ki gaya masa ku wuce zan same ku a can." Kafin ta gama amsa wayar Madun ya shigo wajen da suke zaune. Kafin ya ƙaraso inda suke sun miƙe sun nufo shi. An ce mu tafi Murtala. Duk yadda yake jin haushinta sai da ta ba shi tausayi. Ya kalli hannun Baffa ya ce, "Kai haka hannun ya yi?" Kafin ta ba shi amsa Amina ta duba agogo ta ce, "Ni bari na tafi Sauda." Ta miƙa mata Hanan, Madu ya sa hannu ya karɓe ta ya saka ta a kafaɗarsa ya wuce gaba suka bi shi a baya. Suna fitowa Amina ta wuce ta shiga motarta ta tafi. Suka ƙarasa wajen motar da ya zo da ita. Ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna ya zagaya ta ɗayan gefen don ya kwantar da Hanan. Yana sauke ta daga kafaɗar shi ta tsanyara ihu. Don haka ya mayar da ita yana shafa mata baya. Ta dube shi ta ce, "Yunwa suke ji ma." "To bari na samo abinci." Cikin asibitin ya koma da yake suna da wajen sayar da abinci ya siyo ruwan roba da Fresho guda biyu da biskit. Ya dawo ya miƙa mata sannan ya zaunar da Hanan a gaban motar. Ya buɗe Fresho ɗin ya sa mata straw sannan ya miƙa mata. Shi ma Baffan tashinsa ta yi ta saka masa madarar a baki. Nan da nan ya kama sai dai yana zuƙewa ya saka kuka har suka ƙarasa asibitin. Suna shiga aka nuna musu emergency suka wuce. Mintuna kaɗan suka ci sa'a aka duba su. "Ruwan zafin ne ko?" Ma'aikaciyar lafiyar ya tambaya. Bayan ta ba shi amsa ya ci gaba, "Kada ki damu insha Allah ba ta ci jikinsa ba. Da wuri za ta warke insha Allah." Ya rubuta musu allurai ya ce a siyo, ta leƙo ta ba wa Madu ya ɗauki Hanan suka je suka siyo. Kafin wani lokaci sun dawo aka ce ta riƙe shi a yi masa allura. Jikinta har rawa yake, da ƙyar ta samu ta riƙe shi, wanda ya allurar ya dube ta ya ce, "Hajiya ki gyara zamanki sosai za ki riƙe mana shi mu ɓare wannan ƙunar." Ta kalle shi idanuwanta suka ƙara ciccikowa ya murmushi ya ce, "Ina wanda kuka zo tare ko ke kaɗai kika zo?" Ta ce yana waje. Ta fito ta kirawo Madu ya shigo da Hanan, ma'aikaciyar lafiyar ya dube shi ya ce, "Mai gida riƙe mana yaron nan za ka yi za a ɓare ƙunar nan."
Ya amsa ya ba ta hannun ya karɓi Baffa ya ce, ki fita da ita ku ɗan yi nesa, in an gama za mu fito. Ta rungume ta suka fito. Duk yanda ya so ya dake sai da yaron nan ya saka shi ƙwalla. Tun yana kuka har ya kasa, jikin shi rawa yake yi kamar mai zazzaɓi. Ƙara rungume shi yake yana ta ƙoƙarin fisgewa, haka dai aka ɓare ta tas aka goge aka shafa magunguna. Sannan aka yi ta motsa hannun shi, har sai da Madu ya fara tunanin anya ba mugunta suke yi wa yaron ba. Tana fitowa daga emergency ɗin aka kira sallar magariba. Ta ma manta azumi take yi. Nesa ta yi da wajen sosai sannan ta samu inuwa ta tsaya. Gaba ɗaya kamar wadda aka ɗauke wuta a kanta domin ta kasa tunani. Tana nan tsaye Abba ya iso shi da yaronsa Lalo. Ina Baffan? Ya tambaya a razane. Suna ciki ana wanke masa. Ƙwallar da take maƙalewa a idonta ta gangaro ta goge. Abba ya kalle ta yana tsaki. Kukan me za ki yi wa mutane? Kin je kin ba wa mata mara kula da yara. In ban da sakarci ya za a yi a ajiye ruwa inda yaro zai iya sa hannu, aikin banza kawai. Kafin ta ba shi amsa Madu ya fito da Baffa a kafaɗarsa yana ta ajiyar zuciya. Yana ganin Abban ya miƙa mishi hannu ya ɗauke shi. Nan da nan ya kwanta a kafaɗarsa ya janyo hannun yana dubawa. Kafin ya ce wani abu Madu ya miƙa masa takardu ya ce, Abba wai kwantar da su za a yi. Ya karɓa ya ce, a'a su bari mu je gida idan akwai wani abu a dinga zuwa. Nuna min wajen ma'aikatan. Ya wuce gaba Abban yana biye da shi har ciki. Sai da Abba ya ga ma'aikatan suna cin abinci sannan ya tuna ya dubi Madu ya ce, na manta ba ku sha ruwa ba. Akwai ruwa a mota ka ɗauko musu. Suka fice shi da Lalo suka tafi don ɗauko ruwan. Nan Abba ya gama magana suka yi masa bayani akan diresin ne za a dinga yi da safe kullum shi yasa suke so a kwana, amma idan za a iya zuwa ƙarfe 7:30 to sai a yi diresin ɗin su tafi. Aka sake yi wa Abban bayanin magungunan da aka rubuta. Ya fito ya same su. Yanda suka zo haka suka koma, wato ita da Madu, Abba kuma da Lalo. Sun ɗauki hanyar gida a firgice ta dafa kafaɗar Madu ta ce, su Nawwara suna makaranta, na manta da su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah ya ɗauki waya ya kirawo Abba ya sanar da shi za su tsaya su duba a makarantar su Nawwara. Hankalin Abba ya ƙara tashi ya ce wa Lalo su ma su tsaya a nan. Kafin su Madun su ƙaraso har su Abban sun tsaya a makarantar. Nan da nan mai gadi ya yi musu bayanin babu kowa a makarantar fa kowa ya tafi. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Tuni Sauda ta fara kuka. Abba ya dube ta ya ce, kukan me za ki dame mu da shi? Madu ya ce, bari na kira Momi ko an kai su gida. Yana kiran ta kuwa ta sanar da shi cewa Auta ya ɗauko su. Ta zata ma Saudan ce ta bar masa saƙon ya ɗauko su, ashe haka kawai yana fitowa daga sallar la'asar ya wuce, sai ganin shi Momi ta yi da su, don haka suna wajenta. Sai da suka ji wannan bayani sannan suka dawo hayyacinsu, suka shiga mota suka kama hanya. Sai da suka zo gida sannan ya sallami Lalo ya tafi. Da yake kafin su dawo Madu ya riga ya sanar wa Momi halin da ake ciki, ta riga ta yi musu abinci. Suna shiga gida Abba ya bi bayan Sauda suka shige falonta. Gabanta har faɗuwa yake saboda yadda ta san zai yi mata faɗa. Suna shiga kuwa ya fara. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Matar nan ba ta da kula amma ke kullum kin fi so ki ba ta yara. Kin kasa samar wa yara natsuwa saboda ki je ki yi karatu. To haka masu karatun suke rashin hankali? Yana ta wannan faɗan Auta ya shiga falon da abinci a tire wanda Momi ta zuba ya kai wa Sauda, tunda shi Abba a wajenta zai sha ruwa. Har ya shiga ya ajiye a kan dining table Abban bai san da shigowar shi ba yana ta faɗa. Sai dai ita Saudan ta gan shi. Nan a kan kujera ta shimfiɗa yaran ta zauna ta dafa kai tana sauraron shi. Momi kin ga ko yanda Abba yake ta yi mata faɗa sai kuka take yi bai ma san na shiga ba. Kallon shi kawai ta yi ta sa hijabinta ta fice. A inda ya bar su a haka ta same su. Babu wanda ya amsa sai dai shigarta ta sa Abban ya lafa da faɗan. Ta dube shi ta ce sannunku Allah ya kiyaye gaba. Ta ƙarasa kan Baffa da yake bacci a kan kujera. Ta dubi hannun ta ce subhanallah har haka? Allah ya ba shi lafiya. Nan Abba ya fice da yake ta jera masa duk wani abu da zai buƙata a kan tebur ba ta bi shi ba. Ta zauna a kusa da Sauda ta dafa bayanta ta ce, ki yi haƙuri kin ji insha Allah komai zai wuce an auna arziki ma da ba duk jikinsa ba ne. Insha Allah kafin sati za ki ga ta ƙame. Tun da ƙunar nan ta faru babu wanda ya mata kalami mai daɗin wannan, don haka ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, sai faɗa yake min kamar ni na ƙona shi. Ki rabu da shi kawai ya za a yi ki ƙona ɗan da kika haifa, ke ma kin san halin Abba kar ki bari faɗan shi ya ƙara miki damuwa. Tashi za ki yi ki ɗan ci abinci ki yi sallah sai ki ga kin samu natsuwa. Ta dubi Baffa ta ce an ce a ba shi abinci ga allura nan an siyo a yi masa kafin ya kwanta. Mummy ta ce to ci naki abincin ki ba ni nashi yanzu zan ba shi ya ƙoshi. Nan da nan ta ɗauko wa Momi abincin shi ta ajiye mata da kayan haɗawa, sai da ta haɗa sannan ta tashe shi a hankali yana yin ɗan kuka bacci na kwasar shi, da yake da yunwa a cikinsa nan da nan ya dinga karɓa har sai da ya daina karɓa, sannan ta ba shi ruwa ya sha ta dubi Sauda ta ce, da da ruwan ɗumi sai a yi masa wanka a canza masa kayan. Ta miƙe tana faɗin ci abincinki bari na yi masa. Ta ɗauke shi ta shiga banɗakin da ke ɗakin Sauda ɗin ta yi masa wanka yana ta rigima, sannan ta shirya shi ta dawo kan Hanan. Kafin ta gama da Hanan bacci ya kuma kwashe Baffa, yayin da ita ma Sauda ta shiga wanka. Bayan ta shirya ta fito ta ce wa Momi bari na kirawo Abban a kai shi allurar. A'a bari na kirawo Ahmad akwai abokin shi da yake da kemis a nan bayan layin sai ya je ya ɗauko shi ya zo ya yi masa allurar a nan. Wahalar ta isa haka a bar shi ya huta. Har cikin ranta ta ji daɗin wannan maganar, saboda yadda ita kanta jikinta ke ciwo. Nan Momi ta fita ta bar ta bayan ta gama yi wa Ahmad bayani ya ɗau makullin mota ya fice. A falo ta samu Abba yana zaune, da yake an riga an tayar da sallar isha'i kafin ya gama cin abinci bai je masallaci ba. Bayan Ahmad ya fice ta dawo ta zauna a kusa da Abban ta ce, sannu Allah ya sawwaƙe. Ya dube ta ya ce, tsabar sakaci ne nata, ita da matar da take kai wa yara. In ban da haka, ya za a yi a ce yaro ya tsoma hannun shi a tafasasshen ruwa? Ai haƙuri za a yi. Tsautsayi ne, ita ma tana cikin damuwa, don Allah ka daina faɗan. To ai dole na yi faɗa. To abin da ya faru ai ya riga dai ya faru. Mun gode Allah ma da bai ƙone duka jikin ba. Ka daina faɗan ka bar ta ta samu natsuwa. Shiru ya yi ya kau da kai, sai da suka ɗan yi jim ta fahimci ya ɗan sauko sannan ta ci gaba. To masu saurare, bari mu dakata a nan.